إنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Talata bayan wunin Litani, Litani 17 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1443, daidai da 18 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiya. Muna wannan majalisin tafsirin Alkurani mai girma da gwargwadon fahimta na Anguwan Rogo, Randa Bawul, a wannan masallaci na Randa Bawul na Anguwan Rogo a cikin garin Sokoto. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna muwafaka, ya yi sakamakon alkhairi ga dukkan masu jagoranta wannan aiki don daga sama har ƙasa, da dukkan masu ba da goyon baya da gudunmawa, Allah ya rubuta cikin mizanin hasanat. Muna cikin Suratu Tur, mun kwana aya ta 16, za mu tashi ta 17 insha Allah. Innal muttaqin.
إن المتقين في جنات ونعيم.
Na'am.
فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم.
Dan jiyo mai ita in samu A dan jiyo mun nema yanzu ta dan kawo gare ni.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. متكئين على سرر مصفوفة.
Yayi bataka.
زوجناهم بحور عين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi alkawali ga masu tsoron Allah, masu taƙawa, alƙawula daban-daban. A nan gashe ce innal muttaqina fi jannatin na'im, fi jannatin wa na'im. Lalle masu taƙawa, ma'ana masu jin tsoron Allah, suna cikin aljannoni wa na'im da ni'imomi. Kowanne jam'i ne, muttaqina jam'i ne, Jam'i ne na almuttaqi, mai jin tsoron Allah, mai taqwa. Jannatin, aljannoni, jam'i ne na janna, wato aljanna. Na'im jam'i ne na ni'ima. To wannan almuttaqina, alƙawalin nan da Allah ya musu anan, jannatin wa na'im, wannan alƙawali irin shi ya kai kaman guda huɗu a cikin Alƙur'ani, surori daban-daban. Idan ka je Suratul Hijr, Allah ya ce innal muttaqina fi jannatin
المتقين في جنات وعيون.
Udkhuluha.
ادخلوها بسلام آمنين.
Akwai kuma irin wannan a suratul, wannan sura da muka gama, Suratul Zariyat, innal muttaqina fi jannatin wa uyun.
المتقين في جنات وعيون.
Akhidhi.
آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Sannan a cikin Suratul Dukhan akwai irin wannan alƙawali, innal muttaqina fi maqamin.
إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون.
Kaga alƙawallan ga sunan haka daban-daban. Idan ka je kuma Suratul Dur, wannan gata ya ce innal muttaqina fi jannatin wa na'im. In ka je Suratul Qamar kuma zaka je innal muttaqina fi jannatin.
إن المتقين في جنات ونهر.
Na'am, fi maq'adis.
مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Alaran sai na ƙarshe a Suratul Mursalat, fi zilalin.
إن المتقين في ظلال وعيون.
Na'am.
وفواكه مما
Yashtahun. Allahu akbar. Ko ina zaka je innal muttaqina, innal muttaqina, har guda shidda. Guda biyu fi jannatin wa uyun, suna cikin aljannoni da mare-mari. Sai kuma innal muttaqina fi maqamin amin, suna cikin maƙami amintacce. Sannan kuma yace fi jannatin wa uyun. Sannan kuma sai innal muttaqina fi jannatin wa nahar, a cikin aljannoni da ƙorama. Fi maq'adi sidqin, a cikin wurin zama na gaskiya, inda malikin muqtadir, a wajen mamallaki mai iko. Sannan innal muttaqina fi dhilalin wa uyun wa fawakiha mimma yashtahun kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Kai, Allah ka azata mu da takawa. Wani wuri kuma sai ce inna lil muttaqina, shi ma har guda uku.
للمتقين مفازا.
Kaga Suratul Naba, inna lil muttaqina mafaza, hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'asan dihaqa. Saboda haka ga sunan Allah subhanahu wa ta'ala duka yayi masu takawa wannan alƙawali. A can Suratul Sade, wa inna hadha wa inna lil muttaqina la husna ma'ab.
هذا وإن للمتقين لحسن مآب.
Wannan
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Allah ka ba mu takawa. Saboda haka wannan duka alƙawulla ne da Allah ya ma wanda ya ji tsoronsa. Jama'a, ashe takawa akwai fa'ida, ashe takawa akwai riba, ashe takawa ba ƙaramin guzuri ba ne ga dukkan wanda Allah ya ba ita. To wai menene takawan nan? Shine tsare dokan Allah. Abinda Allah ya ce ka yi, ka yi shi iyakar ƙoƙarinka. Abinda Allah ya hana ka yi haƙuri kawai ka bashi. Shikenan sai ka zan cikin almuttaqina ɗin nan ba su samu wannan falala. Allah ka ba mu. Sannan ya ce jannatin, kamar yadda ya gabata jam'i ne. An yi shi, Allah ya kawo shi jam'i saboda kala-kala ne aljannan, ba iri guda ba ce. Inda iri guda ce ai ba zai ce fi jannatin ba. Anwa'un. Idan ka duba a Suratul Rahman, Allah ya ce waliman khafa maqama rabbih.
من خاف مقام ربه جنتان.
To in ka je can gaba kaɗan duk cikin sura sai ce wa min dunihima.
ومن دونهما جنتان.
Na'am.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
To ka gani ya ce wali man khafa maqama rabbihi jannatan, wanda dai ji tsoron Allah mahaliccinsa yana da aljanna guda biyu. Ka gani sai ya faɗi abubuwan da ke cikinsu, ya faɗi abubuwan da ke cikinsu. Da ya je can gaba sai ce wa min dunihima, kuma waɗanda ba su kai su ba suna nan bayan su ɗin, bayan su aljanna guda biyu akwai wasu aljanna kuma jannatan guda biyu. Wa min dunihima jannatan, baya gare su akwai wasu aljanna guda biyu. Kenan wayancan na farko suna ina? Suna gaba kenan. An fahimta ko? Wato sun yi wayannan kenan, saboda wayancan ya ce fihima min kulli fakihatin zawjan.
من كل فاكهة زوجان.
Ka gani a cikin su akwai kowane kayan marmari kala biyu, amma wannan sai ce fa fihima
فاكهة ونخل ورمان.
Ka gani a wannan suku akwai fakihatun wa nakhlun wa rumman. Kaji kayan marmari suna da bambanci. Wancan fihima min kulli fakihatin zawjan, kowane kayan marmari akwai kala biyu, amma wannan fihima fakihatun guda ɗaya kenan, wa nakhlun da dabino, wa rumman da rumman, kenan ɗaɗɗaya ke gare ta. Sannan wacce ya ce muttaki'ina ala furushin.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان.
Amma wannan sai ce fihima fihinna a wannan me makaranta yanzu muttaki yawa nan ka sai ce muttaki'ina ala rafrafin khudrin wa abqariyin hisan.
على رفرف خضر وعبقري حسان.
Kaga dukkan suna da makishin gidi, amma wancan nasu fihi muttaki'ina ala furushin, akan shimfiɗu, min istabraqin, na istabraq, muttaki'ina ala furushin min istabraqin, wannan kuma muttaki'ina ala rafrafin khudrin. Saboda haka wancan aka sa shi jam'i shimfiɗun nasu, wannan kuma aka sa shi mufradi. Saboda haka zaka ga ko matan da aka ba su a can da nan suna da bambanci. Saboda haka wato in ka bi wannan dai sura za ka ga yadda Allah ya sa kayan alatu da 'yan mata da kayan marmari a can ana kawo jam'i, ana kawo su da launi na musamman, amma nan kuma ana kawo su ba su kai wa'ancan ba. To saboda haka kuma dukkan su Allah ya tanade su ga masu takawa ne. To na haka shi yasa na sai ce innal muttaqina fi jannatin. Jama'a, aljannonin nan ba guda ba ne. To wace ce muke so? Na saman nan koko na ƙasan nan? A aikinmu zai nuna. Amma inda baki ne kowa zai ce me yake so. Ta ƙolin nan muke zaɓa. Allah ka ba mu ta ƙolin nan, ka ba mu ikon aikin da za mu kai ga ta ƙoli. Saboda haka haka nan ya ce wa uyu wa na'im, da ni'imomi. Su ma ni'imomin nan ba guda ba ne. Akwai ni'imar jiki, akwai ni'imar lahiya, akwai ni'imar komi da komi. Allah ya tanadar mu wayannan bayi nashi. Allah ka ba mu. Saboda haka ni'imomin nan akwai na jiki, akwai ni'ima ta jiki, jikin mutum ya zama lafiyayyen jiki, jikin mutum ya zama wato fari shar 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 shar, babu tsufa, babu ƙuraje, babu duk wani abu wanda yake na naƙasu ga fatar jikin mutum ko kuma tsokar jikinsa. Akwai kuma ni'ima ta zuciya, ya zama zuciya tana da ni'ima, hankali ya kwanta ya kwanta, babu wani abin da zai zo ya bata mutum rai. Akwai ni'ima kuma dawwamammiya ta farin ciki, farin ciki dawwamamme a koda yaushe. Akwai ni'ima ta lahiya, lahiya ce har abada. Akwai ni'ima ta rayuwa, rayuwa ce har abada, babu mutuwa har abada. Saboda haka ni'imomin kuma kowanne cikakke kamila. Allah ka ba mu. Fi jannatin wa na'im. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fakihina bima atahum rabbuhum, suna masu jin daɗi da marmari ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su. Wannan fakihina wato min alfukaha ne, Ba na kayan marmari ba ne, a'a, ma'ana suna da farin ciki da abin da Allah ya ba su. Kamar yadda Allah ya ce a can suratul mudaffifina, wa idzan qalabu ila ahlihim qalabu fakihin.
أهلهم انقلبوا فكهين.
Idan suka juya suka koma gida, sai su koma zuwa ga iyalin suna masu farin ciki. Wayancan rayuwar kafirai kenan, su je su yi ɓanna kuma su dawo gida suna farin ciki da iyalinsu. To su ko 'yan aljanna suna farin ciki a cikin aljanna tare da iyalansu, suna farin ciki da abin da Allah ya ba su. Wato duk ni'imomin nan da Allah ya ba su, komi na farin ciki ne, babu wanda Allah zai ba su wanda yake tare da bakin ciki. Fakihina bima atahum rabbuhum, suna masu farin ciki da abin da Allah ya ba su na ni'imomi. Wa waqahum rabbuhum azabal jahim, kuma Allah mahaliccinsu ya tsare su daga azabar wutan nan ta jahim, wadda cikin karatunmu na can ranar mun karanta jahim tana cikin ƙofofin jahannama guda bakwai. Allah shi kare mu, ko ƙofofin wuta guda bakwai. Allah ya tsirar da su daga azabar jahannam. Allah ya kare, Allah ya tsirar da mu daga gare ta. Sai Allah ya ce kulu washrabu.
كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون.
Allah ya ce kulu, wannan umarni ne na ikram, umarni ne na girmamawa, ba irin umarnin nan duniya ba ne a ce aqimus salata wa atuz zakata, amru takalif, umarni na akallaha maka aikin da zaka yi dole. To can aljanna in ya ba da umarni na girmamawa ne, ku je ku ci kawai, ga yana an ba ku da an ba ku kyauta, an ba ku cikin falalar Allah. Kulu, ku ci duk abin da an naci, washrabu, ku sha dukkan abin da yake na sha, bima kuntum ta'malun, saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Malamai suka ce wannan ba'u ce ba'un sababiyya, ba ba'un ce ta iwad ba, saboda aikin da muke yi bai isa yami ba ya ba mu wannan ni'ima da ke cikin aljanna ba. In an ce ba'un ce ta iwad, wato an ba ku wannan aikin daidai da aljanna, daidai da aikin ku. Amma an ce babu ba'un sababiyya ce, an ba ku aljanna sanadi ga aikin ku. Aikin namu menene? Sanadi ne, sababi ne, wato shine asalin tushe. Allah subhanahu wataala yana da rahama mai yawa, amma bai ba kowa sai wanda ya aiki. An fahimta ko? To kuma aikin bai isa ya sai aljanna ba, bai isa ya sai rahama ba. Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay.
رحمتي وسعت كل شيء.
Fasa aktubuha.
سأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Allah subhanahu wataala ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay'in, rahmata ta hi komi yawa. Duk wani abin da ka sani na halittar Allah, rahmar shi ta hi shi yawa. Ga ta nan bulbulbul, yana iya ba kowa ya samu, bata rage ba. Amma duk da haka sai ce fasa aktubuha lillazina yattaqun, zan rubuta ta in bashe ta ga masu tsoron Allah. Don haka kenan duk wanda bai ji tsoron Allah ba, ba zai samu wannan rahamar ba. Fasa aktubuha lillazina yattaquna wa yu'tuna zakata, kuma suna ba da zakka, suna sadaka da abin da Allah ya hore musu. Wallazina hum bi ayatina yu'minun, kuma waɗanda suke imani da ayoyinmu. Don haka duk aikin da za ka yi, imani shine na ɗaya. Ka yi imani da Allah da dukkan abin da Allah ya ce a imani da su. Na rukunan na imani guda nawa? Guda shidda. Al-imanu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ka samu imani gwargwadon yadda ya kamata ga wannan abubuwa guda shidda. Baka da shakku a cikinsu, baka da jayayya a cikinsu, baka da jahilci a cikinsu. Allah shi tabbatar da mu akan haka. To saboda haka yana yiwa ka ce to ai ga wani mutum can ya musulunta zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga cikin jihadi aka kashe shi, bai ko sallah ba. Ba ya aiki ko bai aiki ba? Ya yi aiki. Na farko sai da ya kalmatu shahada, ya yi imani da Allah da komi da komi, kuma ya shiga wurin jihadi aka kashe shi. Shikenan, ai wannan ya aiki. Saboda haka sai dai ka ce bai aiki da yawa irin wanda suka yi ba. To kaga kuma ai aljanna shi ba ta zama irin ta wayancan. Saboda haka wannan wato falala da rahama da ni'ima da Allah yake bayani a cikin wannan aya da sauran ire-irensu, Allah ya ce kulu washrabu Kaga ne ko? Bima kuntum hani'an ko? Kulu washrabu hani'an, ku ci kuma ku sha cikin, wato cikin sauƙi. Shine alhani, abunda ake sha ya wuce, babu wani makarewa, babu wani ɗanɗano marar daɗi. Abunda kana son shi gashi da daɗi, gashi da sauƙin wucewa cikin makoshinka. To Allah ya ce duk abin da za a sha cikin aljanna haka yake wucewa da daɗi. Duk abin da za a ci cikin aljanna haka yake wucewa da daɗi a cikin baki, da daɗi a makoshi, ya wuce da daɗi kuma da sauƙi, ya je cikin ciki kuma ya zauna da daɗi kuma da sauƙi, kuma ba a kashi, ba a fitsari, ba a rashin lafiya. Amma wasu abubuwa da muke son mu ci a nan duniya duka mafi yawa suna tare da amfani, suna tare da kuma cuta, ko dai cutar tafi yawa ko kuma amfani ya fi yawa. Amma da wuya ka samu abinci a nan duniya wanda yake zallan shi amfani ne, amma na aljanna gaba ɗaya amfani ne. Idan mutum ya ci, sahabbai suka tambaye manzo Allah, tunda ba a kashi, ya za a yi da abin da ake ci ya wuce? Da ya ce ai zufa ne kawai mutum zai yi, yana sai ya bi iska da ƙanshi kawai. Gyashi ne za ka yi kawai sai ya fito da iska mai ƙanshi ya wuce, kana jin shi da wani irin turare mai daɗi, ƙanshin shaƙawa a hancinka. Saboda haka wannan ni'ima jama'a ai abun nema ce, wannan ni'ima ita ce ma abun nema. Saboda haka duk buga-bugan da muke duniya, muna neman kuɗi, muna aikace-aikace, muna hana idon mu kwana, ba duk don a ji daɗi ba ne. To daɗin da yake nan duniya bai da tabbas. Idan kana nema bai da tabbas ka samu, idan ka samu kun bai da tabbas ka samu ka canye shi. Baka da tabbas ɗin zaka zauna ka canye duka. Kana iya tarawa, sai ka gama tarawa Allah ya anshe ka, shikenan ka wuce. To in ka yi guzurin da zaka cimma wannan wurin, to shine fa zaka je da shi. In ko baka yi ba ka taɓe, ba ka ga wannan, ba ka ga wancan, ka tara magada kawai sai a rabe musu. Allah shi ba mu ikon neman ta. Sannan Allah ya ce mi?
متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين.
Muttaki'ina ala sururin, suna masu gincira, suna kishingida, ala sururin, akan gadaje, masfufa, abin jerantawa. Wannan sururin wato gadaje ne na mulki wayanda ake zama a kansu, wayanda aka yi su da kayan alato ne na musamman, wayanda suna juyawa da kai yadda kake so. Duk inda kake so su juya haka za su juya. Su ma Allah ya ba su hankali da fahimta, yadda kake so haka za su yi. Ba irin wannan gadaje ba ne da aka ɓoye katakai a ciki, aka sa soso ciki da ciki daban, ko yadi ciki daban waje daban, ana rufa-rufa kada a ga matsala, sai a samu inda ke dan haske a sa can ciki bai ganuwa da kyau. Wancan wannan na duniya kenan, na kafinta ko wasu kamfuna da za su yi. Saboda haka wancan na aljanna wato na musamman ne, na Allah ne, kira ce ta Allah subhanahu wataala. Allah shi ya gina aljanna da kansa, ba wani yasa ya yi ta ba, shi ya yi abishi. Saboda haka ka san ginin Allah, wane wane magini, ina wani magini da zai samu kwatanta irin wannan? Kai, Allah ka ba mu aljanna. Muttaki'ina ala sururin masfufa. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce hiya sururun min zahabin, wasu gadajen mulki ne na zinari, zinarin ma na aljanna, mukallalatun bizabarjad wa durri wal yaqut, wanda aka yi masa ado da zubarjadi da lu'ulu'i da yaqutu. Duka wannan wasu kaya ne da ana samun masu sunansu a duniya, amma kuma siffar na lahira daban, na nan duniya daban. Amma ko da na duniyan ne zaka cimma abubuwa ne masu daraja, masu tsada. Allah ya ce wazawwajnahum bihurin ain. Ga wani cikon ni'ima, in an samu gida, an samu kujerun zama, an samu gadajen kwanciya, an samu komi da ake so, in babu mace yaya? Mata in ba ku babu gida kenan. Saboda haka sai Allah ya ce kuma sai muka auren musu da 'yan mata, 'yan matan kuma hur, masu fararen ido, kuma in masu manyan ido, wato idanun nasu farin su fari ne kal, ko in ce kal kal kal, sannan bakin kuma baki ne wuli.
Wato baki ne, baki ne wulik, wanda yake ya kai baki mai kyau. Ya aka ce baki kirin kuma kamar an dan bata ko. Amma Hausa gida kenan. To saboda haka bakin cikakke ne, farin kuma cikakken fari ne. Allah ka ba mu wa'annan mata. Imam Mujahid ce an kahnahum bi hurin ain. Allah ya daura musu aure da 'yan mata. Huri ɗin nan jam'i ne, mufradinsa haura, wato mai farin ido. Sannan kuma ain shi ma jam'i ne na aina. Aina'u shine guda. Kuna jin akwai wasu da ake samu suna aina'u ko? To ana nihin aina'u mai ido kuma manya-manyan ido da baki, kuma bakin ido baki ne wanda yake cikakken baki. To saboda haka wannan siffa ce ta matan aljanna, kuma Allah shi ke ɗaura auren. Menene sadaki? Ayyukanmu na alheri na ake ba da sadaki jama'a. Aqidar ka ta gyaru, ibadar ka ta gyaru, mu'amalar ka ta gyaru, shikenan sai Allah ya ɗaura maka aure can kawai. Wa zawwajnahum bihurin ain. Allah ka azurta mu da su. Na'am.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم، ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
Na'am. To idan mutum ya samu wurin zama gashi da mata da iyali, ai ba ka son gidanka a ce kuma baka ga 'ya'yanka ba. Haka ne? Mutum zai so ya ga to ina 'ya'yan shi da ya haifa ya basu a nan duniya. Allah ya ce wallazina amanu, kuma wanda suka yi imani, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, kuma zuri'arsu suka bi su da imani, wato su ma suka taso akan tarbiyya da rayuwa ta musulunci, suka biyo iyayen akan wannan rayuwa. Alhaqana bihim dhurriyyatahum, za mu hada musu da za mu hada su da zuri'ar tasu. Wa in kanat dunahu fil amal, ko da zuri'ar ba su kai iyayen aikin alheri ba, iyaye ya zama su sun tsayu ga aikin Allah sun yi mai yawa, amma ɗayan da suka taso sun bi iyayen nasu suna koyi da su, amma aikin su bai kai na uwayen ba. To sai Allah ya ce ma iyayen su cimma iyayen nasu, je can su zama maƙotansu. Sai ka duba maƙocinka sai ka ga ai ɗanka wane ne, wannan gehen kuma ka ga ai ɗanka ne wane, ai ɗiyarka ce wance tare da wane. Sai kana ganin sai ka ƙara samun mi, ka ƙara samun kwanciyar hankali. Saboda haka ko da ba su kai aikinsu ba, amma da sharaɗi, sharaɗin shine ya zan suna da imani, wato su kasance bi imanin, kamar yadda ya ce alhaqa wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanin, sun bi su tare da imani. Shine bi sharɗi an takuna dhurriya mu'mina, da sharaɗin zuri'an nan su zama mu'minai ne. Allah ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay, kun ba mu rage musu komi na aikin su ba. Wa ma alatnahum, ba mu rage musu ba komi ba min amalihim nami na aikin su. Ko ka ce wa ma alatnahum min shay'in, ba mu rage musu komi ba min amalihim na aikin su. Tunda an ce ko da zuri'a ba su kai iyayen aiki ba, za a yi mi, za a daga darajar su zuwa ga kusa ga iyayen nasu. To kada ka ce to tunda an daga su, ashe uwayen na aka rage ma aiki, aka ɗaya musu demotion, su ko wayan aka yi musu promotion sai suka haɗu. A'a, wannan iyayen, wannan ƴaƴan ne aka yi musu promotion albarkacin me uwayen nasu, su ne aka ɗaga su aka kai su can. Kaga su ƴaƴan sun samu ƙari, iyayen kuma suna nan ga matsayinsu, ba a sauko da su ƙasa ba. Misali kamar yadda aljanna take hawa nawa ne? Hawa 100 ne. To a ce iyaye suna gida na 60 ko 70, amma ɗiyan nasu darajar su bata wuce 30 ba, gida na 30 ba. To sai a ce su ma su koma na 60 ɗin can ko na 70 inda iyayen nasu suke, saboda baban nasu, ai baban nasu cikakken mumini ne, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Kamar a ce zuri'a Shehu Dan Fodiyo yadda suke yau, yaya suke? Akwai nisan bambanci ko babu? Wanda haye jihadi da makami ya tsaye da shari'ar musulunci, da wanda yake yanzu yana buga-buga yana koyon sallah.
Haka nan ba su yi kwasa shirka suna bautar wani ba. Sannan yadda Shehu Usman ya bauta ma Allah da ibada ingantacciya ba bid'a, su ma sun watsar da bid'a. Ya ce bayanul bid'a shaidaniya ko akwai bayanul bid'a shaidaniya, akwai kuma ihya'u sunna, su ma sun raya sunna. Akwai kawar da bid'a, su ma sun kawar da bid'a. To sannan kuma yayi mu'amalar sa ingantacciya ba zalunci, har da daula da ya kafa ba zalunci, sai zama su ma mulkin da suke yi babu zalunci. To saboda haka sai Allah ya ce to ku cimma Shehu Dan Fodiyo. Kaga sun ci albarka kenan ko? To nan ne ake cin albarkan masu albarka. An fahimta ko? Amma da sharaɗi kai ma kana da wani shahada ka, kana da wani tushe wanda ya sa za ka cin musu. Saboda haka in kana son ka ci albarkan masu albarka, kai ma sai ka kama aikin albarka. Amma bai yiwa ka zauna kana ta shirka, kana ta gwabza bid'a, kana kuma dama dama cikin ayyukan haram. Kai ne zina, kai ne shan giya, kai ne shan taba, kai ne komi na shegantaka, amma an taso ka ce ku ne jikokin Shehu Dan Fodiyo. Saboda haka ko lahira kuna kusa gare shi, ina bu'udal mashriqaini, nesa nesa za ku zauna idan baka yi aikin da yayi ba. A Sheikh Muhammad bin Salih al-Usaimin kuma yake cewa kun ga anan ma Allah cewa ya zurriyatahum, zuri'a sai ce zai riskat. Idan an ce zuri'a, suwa ake tsammani? Manyan ɗiya ne ko ƙanana? Ƙanana ne, su ne suka yi kusa da wannan suna na zuri'a. An fahimta ko? Duk da yake lafazi ne mai ɗaukan manya da ƙanana. To amma ai idan sun girma sun yi aure, su ma sun samu mi? Su ma sun samu zuri'a. Saboda kowa na da tashi zuri'a ƙanana. To saboda haka yake cewa, saboda haka duk wanda ya girma ya zan namijin gaske, ya zan magidancinsa, to ai shi ma yana nema a haɗa shi da tashi zuri'a. Saboda haka ana magana kenan ƙanana ne da suka tafi tare da uwayensu. Wallahu ta'ala a'lam. Don haka dai ayat tana nuna mana muhimmancin tarbiyyar ɗiyanmu, ko ba haka ba? Yadda kake ahalus sunna, ɗiyanka ka ɗora su ga sunna, ka riƙa yi musu wannan bushara cewa to ina son mu haɗu ne can gaba ɗai, saboda haka ku biyo mu kan hanyar sunnan nan. Amma in ka saki ɗiyanka hanyar ka daban, hanyar su daban, hanyar jirgi daban, aka ce hanyar mota daban, to wallahi an rabu kenan. Saboda haka mun karanta can sura Hijr da muka gama ko a suratul Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas.
إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Kaga haka Annabi Ibrahim ya yi addu'a, ya ce Allah ya ɗora shi ya raba shi da bautar gumaka da shi da zuri'a shi. Sannan ya zo ya ce Allah, shaidan ya raba da yawa daga cikin wannan zuri'ar tawa, ya sa su gumaka sun ɓadda da yawa cikin zuri'ata, wayansu sun kama bautar gumaka. Allah don haka faman tabi'ani fa innahu minni, wanda ya bi ni shine nawa. Saboda haka in kai mumini ne, to wanda ya bi ka ga imani shine naka, wanda bai bi ka ba to an rabu tun daga nan duniya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce lan tanfa'akum arhamukum.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Haka Allah subhanahu wataala ce lan tanfa'akum arhamukum, zumuntakku ba ta amfaninku da komi, ma'ana in babu imani, in ba a yi ittifaki wajen imani ba. Wala auladukum, ƴaƴanku ba su amfaninku da komi, kuma ba ku amfaninsu da komi. Yawmal qiyamati yafsilu bainakum, ranar tashin kiyama Allah zai raba ku, masu imani su je aljanna, marasa imani su je wuta, ko da uwa ɗaya uba ɗaya ne, ko da ɗa da uba ne, ko da ɗa da uwa ne. Don haka in ana son a haɗu wurin nan, to a yi aikin da za a je a haɗu wurin nan. Allah ya taimake mu. Sai ce wallahu bima ta'maluna basir, Allah mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Don haka jama'a, kowa na son ya ga zuri'a shi tare da shi ranar kiyama cikin aljanna. To duk mai son haka nan ya jawo su, kuma su ko su bi shi akan wannan hanya. Allah ka taimake mu da haka. Allah ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba rahin. Kowane mutum jingine yake ga abin da ya aikata, da uwayen da 'ya'yan kowane yana amfani da aikin shi ne. Saboda haka aikin shi ne sanadin shiga aljanna.
To sai an shiga ne ake batun a ɗaga wane ya cimma wane. To kuma ana samun akasi, ko ba haka ba? Ana iya samun ɗa ya uban aiki, haka ne? Ana iya samu, tun da ƙila ɗan ya zo ya haddace ƙur'ani, baban shi kuma ƙila bai haddace ba, kuma ya yi shi aiki da ƙur'ani. Kaga sai ya samu ɗan ya zama gidan can gida na 80 yake, shi ko uban na gida na 10. To Allah kuma zai ce uba shi ma ya tashi ya cimma ɗan shi. Kaga shi ma an ɗaga shi saboda me? Saboda me? Saboda aikin ɗan shi. Saboda haka a dai samu a yi tarayya cikin aƙida ta ƙwarai, kuma kowa ya nashi ƙoƙari, to ranar tashin kiyama za a amfani juna. Shine abin da Allah ya faɗa a can, wato waccan sura ta Ra'ad, jannatu adanin yadkhulunaha.
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
To kaga wannan aya da muke ciki yanzu, ita ta yi magana uwaye na gaba kenan, ɗiya suka biyo su ko? To amma wannan sai ce jannatu adanin, aljannar zama da dawwama ce, yadkhulunaha, za su shige ta da su da wa man salaha min abaihim, da wanda suka gyara aiki na uwaye. Kaga kenan wa ke gaba? Kenan 'ya'ya su ke gaba, iyaye su ma suka gyara aikinsu, wa azwajihim, da matayensu, wa zurriyatihim, da zuri'arsu. Kaga can an hada su gaba ɗaya wuri guda. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, sannan mala'iku na shigo musu ta kowace ƙofa cikin kofofin aljanna, suna ce musu mi? Salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata a gare ku saboda haƙurin da kuka yi a duniya, da ku iyayen da ku 'ya'yan da matan, kuna ta aikin da'a. Kai, wannan gida naku madalla da wannan gida na ibada, madalla da wannan gida na aƙida, madalla da wannan gida na riƙon sunna, madalla da wannan gida na ƙoƙarin da'a ga Allah da watsar da aikin shaidan. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqubad dar, madalla da gidan ƙarshe aljanna. Allah ka haɗa mu da zuri'an mu cikin wannan aljanna. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, kullu mri'in bima kasaba rahin. To ni'ima bata ƙare ba, sai Allah ya ƙara daɗa musu.
وأمددناهم بفاكهة ولحم مما يشتهون.
Sai Allah ya ce wa amdarnahum, kun muka ƙara musu bi fakihatin, da kayan marmari, wa laham, da nama. Duk abin da mutum ke ci a gida ko a wurin zaman shi, idan bai samu kayan marmari ba akwai mi? Akwai na ƙasu. Idan ga kayan marmari kun babu nama, yaya? Akwai mi? Akwai na ƙasu. Sai ce da kayan marmari kuma da nama, mimma yashtahun, daga wanda suke marmari. Ai aktharna lahum min dhalika ziyadatan min Allah. Ma'ana Allah ya ce mun yawaita musu wannan abubuwan na kayan marmari dan ya zama ƙari ga wayancan ni'imomi da Allah ya ba su. Allah ne ya ƙara musu wannan ni'ima. To wani irin nama ne suke ci? Can wata sura sai Allah ya ce wa lahmi ɗairin.
ولحم طير مما يشتهون.
Allah ya ce muka ba su da naman tsuntsaye, domin ɗayar jam'i ne na ɗa'ir, tsuntsaye, ba naman tsuntsu ba ne, naman tsuntsaye. Me ya tsuntsaye? Ya an san su ko? Kamar su mi? Kaji suna ciki, talo-talo suna ciki, ɗawu suna ciki, ba wai sai tsuntsaye wancan na daji ba. A fara da na gari, wayannan da ake kiwo a gari suna ciki, wayanda ake suke kiwon kansu daji suna ciki, kowane irin naman tsuntsu suna ciki. Wato malamai suka ce wannan yana nuna nama ɗin ma akwai wanda ya fi wani, naman wani abin ya fi na wani. To naman tsuntsaye ya fi sauran nama daɗi, ya fi su kuma amfani ga jiki. Saboda ko aljanna Allah ya fifita wannan ɓangaren nama bisa ga waninsa. Allah ka azurta mu da wannan. To saboda haka wannan ni'imomi da aka faɗa, idan kan lura sai haka kamar da maza kawai ake yi, ko ba haka ba? Tun daga can an ce wa Allah ya ce muttaki'ina ala sururin masfufa wa zawwajnahum bi hurin 'ain. Kaga ana maganar maza ne, Allah kuma ya daura musu aure da mata. To matan wasu suna ciki ko ba su ciki? Eh, suna ciki.
Ai tunda an ɗaura musu aure da matan hurun ain, to kaga kenan dai ai matan nan na hurun ain ai su ma dai mata ne. To su kuma wa'annan fa na duniya, su ma waccan aya da muka karanto ai ta ce haddasu jannatu adanin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Saboda haka matan ma suna ciki. To ko cikin aljanna matan na maza ne, shine abin da kawai za a ƙara fahimta anan. Saboda haka mace kada ta yi kyamar zama ƙarƙashin mijinta. Ko kin tafi kin zauna a nan duniya baki da miji, to in dai kin aikin shiga aljanna, to can fa sai an samu miji. Kuma ko kin samu miji, kuma fa sai kin zauna da kishiya. Saboda haka sai dai in ba za ki shiga aljanna ba ki haƙura. Amma zama da kishiya rayuwa ce irin ta aljanna. A nan duniya sai ki yi haƙuri ki zauna da 'yar uwarki abokiyar zama, ku yi zama na muminai. In kun je aljanna ma haka za ku zauna tare ƙarƙashin mijinku. Idan kun tafi da imani, can can ma haɗa ku za a yi, ba wani miji za a auro miki daban ba. Domin wanga da kuka zauna da shi, kuka yi wahalan biyayya ga Allah, kuka yi wahalan azumi tare, kuka yi wahalan sallah tare, kuka yi wahalan ayyukan da'a tare, to ai ya kamata ku je can ma a ci gaba da zaman. Yasa duk mumini yana son matar shi da shi da ita su zarce har ina, a zarce da soyayyar na aljanna, a je can a koma sabbin samari masu ƙananan shekaru wanda suke babu sauran tsufa kuma da jin sake tasowa. To kuma can aljanna babu matsalolin kishi irin wannan da ake da su a nan duniya. Ba ki ganin ta tare miki komi, kowace za ta wataya da mijinta ba tare da samun wani damuwa ba, domin aljanna babu damuwa. Tunda an ce duk abin da kike so za a yi maki, shi ma duk abin da yake so za a bashi. Sai ki ce to yan za a yi mai abin da nake so, sai in ce ban son kishiya. To wannan kun bai ba za ki samu wannan tunanin ba kwata kwata. Tunanin cewa ba kya son ta babu shi, domin gaba ɗaya Allah ya ce wato udkhuluha bi salamin ami a me yake cewa? Udkhuluha bi salamin aminin. Sai Allah ya ce kuma wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin.
ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
Duk wani abin da yake na damuwa a zuciya Allah ya cire shi. Saboda haka da ke da abokiyar zaman babu matsalar kishi a tsakaninku. Dama matsalar wani shaidan ne ya kawo ta nan duniya. Saboda haka can aljanna babu wannan damuwa, ke ma za ki hisan ki zauna da ita din. Saboda haka kawai a nemi aljanna, kuma nan duniya a yi haƙuri da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka ba mu aljanna. Sai Allah ya ce mi?
يتنازعون فيها كأسا لا لغو فيها ولا تأثيم.
Yatanaza'una fiha ka'asan, suna karɓa karɓa wato da gidauniya ta giya, la lagawun fiha, wadda babu yasassan magana a cikinta, wana a cikin wannan giya din, wala ta'thim, kun babu jin zunubi a cikin shanta. Wannan giya aljanna ce ake magana. Dama abubuwan sha na aljanna guda huɗu ne Alkur'ani ya ambata. Akwai na ruwa, ruwan da ba su canzawa sabanin na duniya. Akwai na madara, madarar da ba ta canzawa sabanin ta duniya. Nan duniya da za a aje ruwa ba su gudu, wasu ba su shigo su, za su yi mi? Za su lalace. Haka nan madara, nono, idan aka aje shi za ya yi wasu kwanaki sai mi? Sai lalacewa. To amma na aljanna babu canzawa. Haka nan zuma na nan duniya ya fito daga wani ƙwaro ne, kuma shi ma yana iya samun matsala saboda dole wasu abubuwa za su iya shigowa cikin shi. To amma na aljanna duka Allah ya ambaci shi tatacce ne, bai da wata matsala. Haka nan giya, ita ma giyan nan wato ba ta da duk wata matsala na irin giya ta duniya. Giya duniya tana da wasu manyan matsaloli guda uku. Na farko dai tana raba mutum da hankalin shi. Ka ku ga duk abin da ya raba mutum da hankali ai ya zubar da shi. Sannan kuma tana sa ciwon kai. Ka ku ga duk abin da zai kawo ciwon kai, batun daɗin duniyan ma ya ƙare maka. Sannan kuma tana sa ciwon ciki, domin tana ɓata uwar hanzanya ta mutum, tana taɓa mishi lahiyar ciki. Saboda haka matsala uku kenan wayan ga dukkan aljanna Allah ya cire magiyar aljanna su. Saboda haka babu ɓata wato lafiyar jiki, sannan kun baka sha kana jin kana da laihi. Amma ta nan duniya duk mashayi yana jin cewa bai kyauta ba.
Ya san cewa ba daidai yake ba, ko arne ne, saboda ya san cewa ya zuba da darajar shi ga 'ya'yan shi da masoyan shi. Saboda haka amma ta aljanna Allah sai ya cire mata wannan, ya ce la yusaddauna anha.
لا يصدعون عنها ولا ينزفون.
Ba su samun ciwon kai a cikinta, kuma ba su sa maye a cikin aljanna ita wannan giya. Saboda haka nan sai ya ce yatanaza'una fiha ka'asan la lagawun fiha wala ta'asim. Ba maganganar banza nan ko giyar duniya fa mutum na sha yana maganganu ne na banza wanda yara ma sai su rena shi. Da duk wanda yake da hankali ya ga mashayi ya san cewa ga mutumin banza nan, ko shi kan shi ya san mutumin banza ne. Dan ko da za a ce a zo ɗaurin aure a ce shi ya zo ya bada aure, shi da kanshi ya san cewa ana yi mishi zolaya ta ake. Allah ya sauka. To wannan ya tanaza'una, wato suna karɓa karɓa ne, kowa na cewa kai ni zan ɗauka, a'a ni zan ɗauka. Haka suke karɓa abin cikin nishaɗi, wanda ke nuna ana cikin nishaɗi, wanda yake kuma nishaɗin na hankali ba na ɓacewa hankali ba. Yatanaza'una fiha ka'san la lagawun fiha wala ta'athim. Qala Mujahid, Imam Mujahid ya ce la yastabbuna wala yu'thamuna, ba su zage zage tsakanin su, ba mai zagin wani. Amma mashayar duniya ya take karewa? Ha, da zagi da buge-buge da tsino albarka da ɓatanci ga juna, dukkan mashaya ɗabi'a su kenan, ba sa abin da suke faɗi ba. Sannan kuma ba sa jin suna laifi ga Allah. Wa qala Qatada, shi ko Qatada ya ce kana zalika fi dunya ma'a shaitan, duka wannan matsalolin giya a nan duniya saboda shaitan ne na tare da ita. Fa nazzaha Allahu khamra al-akhirati an qazurati khamri dunya wa adhaha. Amma ita giyar lahira ta aljanna, Allah sai ya tsabtace ta daga dukkan wannan ƙazanta da ke cikin giya ta duniya. Fanafa anha suda ra'as, ya cire mata magana ciwon kai, wa waje albatan, da ciwon ciki, wa izalatul aqal, da kawar da hankali, duka babu shi a cikin giya ta aljanna. Allah shi kai mu wannan rana ya ba mu ikon shan ta mu yi abin da muka ga dama na jin daɗin aljanna. Na'am.
ويطوف عليهم غلمان لهم كأنهم لؤلؤ مكنون.
Na'am.
وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون.
Allah subhanahu wataala ce wa yadufu alaihim gilmanun lahum. Ga wata ni'ima kuma ta gaba, wato kuma wasu ƙananan yara nasu suna zagaya a tsakaninsu, wayanda suke musu hidima kenan. Akwai wasu ƙananan yara cikin gidan aljanna wayanda su ne ke wa 'yan aljanna hidima, 'yan ƙanana ne masu kyawun halitta. Wa yaduru bihim khadamun lahum, masu yi musu hidima, wato irin ɗauko min kohin can, ɗebo min wancan abin, kawar mun da wannan abin, ya yi min wannan abin, kawai dan dai su ji daɗin rayuwarsu. Shi yasa Allah ya halicci yara ƙanana cikin aljanna ya aje su, domin duk lokacin da ake ganin su, ake buƙatar ganin su, a yi nishaɗi da su, a yi wasa da su, sai su zo su taru da mai gidansu, sai su yi wannan hidima tare da shi. Allah ya ba mu wannan ni'ima. Allah ya ce ka annahum lu'lu'un maknun. Idan kaga yaran da haske da kyalli da kyawun gani, ka ce wani lu'lu'i ne wanda aka rufe shi da abin rufewa. Wace shi lu'lu'i wani abu ne wanda ake cirowa a cikin kogi a nan duniya, to haka yake da kyalli. Da kuma idan aka rufe shi aka aje, aka ɗauko, duk sanda aka ɗauko shi za a gan shi da wannan hasken. Amma in ya za an bar shi buɗe fa, kaga ƙura za ta ɓata shi ko da iska da sauran ƙazance ƙazance, sai zama abu ne wanda aka rufe shi, ana buɗewa ka gan shi sabo. Ko mota da ake sayarwa da kushin da sauran kayan aiki, ai kaga ana sa musu mi, ana sa musu leda, sai a ce ai shi ya kware leda. To saboda mi? Saboda a cimma abin wata ƙura bata ɓata shi ba. Ai duk kayan da muke amfani da su a gidajenmu, ai yau da gobe ce da ƙurar duniya ke ɓata su. To ma'ana yaran nan kullum suna nan sababbin yara ne, ba sa tsufa, ba sa mutuwa, ba sa girma, balle su ci gadon mai gida. Saboda kwantar da hankalinka, in ka shiga aljanna ba mai cin gadon ka, kai ne kawai matashi ko yan ƙananan yara, haka nan za a tabbata. Kai Allah ka azurta mu da wannan jin daɗi. Sai Allah ya ce wa aqbala ba'duhum
على بعض يتساءلون.
Yace kuma sashen su yana fuskantar juna, suna tambayar juna. Wato akwai lokacin da ake ba 'yan aljanna dama, ba gashi yanzu mu haɗu muna karantawa ba, muna jin wannan albishir.
Kowa na buƙatar ya samu, Allah ya ba mu. To idan Allah ya sa aka shiga, aga za a ce ai zan so in ga shugaba, ai zan so in ga dan agajin mu, ai zan so in ga dan midiyan mu, ai zan so in ga sakataren mu, ai zan so in ga wani da wani da ke zuwa muna haɗuwa wurin sauraron karatu. Saboda haka sai su huskanci juna, a'a wani alhamdulillah, barkanmu da arziki, barkanmu da arziki, yaya ranar da muke haɗuwa muna karatu kaza, ka tuna ranar da ka karanta muna wannan wurin, ka tuna ranar da muka karanta wannan, ka tuna kaza, ka tuna kaza. Ana tattaunawa tsakanin juna. Ku tuna sadda muke cikin matsalar yan fashi, yan ta'adda, hankalin muna tashi, muna ta addu'a. Yanzu gashi alhamdulillah Allah ya tsirar da mu daga dukkan waɗannan matsalolin ba su da hankali. To saboda haka yan aljanna wa aqbala ba'dhum ala ba'din, sashen suna huskantar juna, yatasaaluna, suna tambayar juna. To kaga a ba mu dama mu riƙa haɗuwa muna tattaunawa ma, muna tuna rayuwar mu ta nan duniya, shi ma menene? Wata ni'ima ce ita ma Allah yake bayarwa. Saboda haka Allah ya zata mu da ita. Wato ai na'am, yas'alu ba'duhum ba'dan amma kanu alaihi fid dunya, suna tambayar juna rayuwar da suka yi a nan duniya, wa ma wasalu ilaihi fil akhirah, da abin da suka cimma na wannan jin daɗi na lahira. Saboda haka shi ma haɗuwa a tattauna ba ƙaramin ni'ima bace. Sai Allah ya ce
قالوا إنا كنا قبل في أهلنا مشفقين.
Na'am.
فمن الله علينا ووقانا عذاب السموم.
Qalu, suka ci gaba da cewa inna, lalle mu mu'minai, kunna mun kasance qablu, kahin mu shigo wannan gida na aljanna, fi ahlina, muna cikin iyalanmu can duniya, mushfiqina, muna cike da tsoro, muna tsoron ya ƙarshen abin zai kasance. Ka tunawa ta wani kasan can duniya muna karatu, muna bayani, muna sauraron Qur'ani, muna ta jin tsoro in mutum bai samu shigowa wurin nan ba da ya isalin shi. Amma sai gashi yanzu alhamdulillah Allah ya taimake mu, kai mun gode ma Allah. Suna ba juna labari, mun kasance can duniya, ya ce wani ya ce wallahi ni kan na ji tsoron kada in rasa samun gidan nan. Mutum na faɗin wato riskin da ya taɓa tsallakewa. Allah ka taimake mu samu wannan labari tsakaninmu. Allah ya ce, suka ce inna kunna qablu fi ahlina mushfiqin famanna Allahu alaina. Muna cikin wannan tsoro, yanzu gashi sai Allah ya muna baiwa, ga mu yanzu mu ne cikin aljanna. Wa waqana, kuma ya tsare mu azabar samum, azaban nan ta iska mai tsananin zafi. Haka wasu malamai suka fassara as-samum, wato wani tsananin iska ne mai zafi. Wasu kuma muka ce a'a, wata wuta ce ta daban ake ce mata azabar samum. Ko dai wace iri ce, gashi alhamdulillah Allah ya raba mu da ita. Inna kunna.
إنا كنا من قبل ندعوه.
Za a ansa tambayoyi ko kuma
Suka ci gaba da cewa inna kunna min qablu nad'u, lalle mu mun kasance kahin mu shigo aljanna muna ta roƙon Allah, muna ta kaskantar da kai, muna ta ibada. Saboda nad'uhu yana iya ɗaukan muna roƙon shi, yana iya ɗaukan nad'uhu muna bauta mashi, du'a'u ibada au du'a'u mas'ala. Wato mun kasance a duniya muna ta bauta ma Allah, muna ta roƙon Allah, muna ta neman Allah shi ansa muna, muna cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Muna ta roƙon Allah ya ba mu aljanna firdaus, Allah ya ba mu aljanna kaza. Innahu huwal barrur rahim, lalle shi Allah shine albarru, wato shine mai yalwan kyautatawa ga bayin shi, mai yalwan baiwa ga bayin shi, shine albarru, wanda yake da yalwa a cikin rahama, mai yalwa a cikin wato kyautarsa, mai yalwa a cikin ihsani, kyautata mu bayinsa. Wato aka ce kamar asalin daga albarru ne wal bahar. Kaga albarru shine mai tudu, sarari, shi ko albahar ruwa kenan. To albarru kaga wurin da yake sarari ne, wato mai faɗi. To shi Allah subhanahu wataala hake albarru ne, mai yalwar rahama, mai yalwar ihsani ga bayinsa. Cikin wannan yalwa ne ya ba mu aljannarsa. Arrahim kuma mai rahama, mai yalwar jinƙai ga bayinsa. Muna roƙon Allah shi azurta mu da wannan ihsani mai yawa, ya azurta mu kuma da wannan rahama tashi mai faɗi. Kuma insha Allah nan za mu kwana cikin wannan fata sa samun yalwar rahama da yalwar ihsani daga Allah na shiga aljanna. Allah ya kare mu daga azabar wuta. Insha Allah wannan lokaci yayi, sai gobe Allah ya kai mu sai mu ci gaba. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillah, wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ta Fatiha, shi ma sai ya karanta Fatiha. To idan aka je wajen sura, to nan ne ake rabuwa. Ya ce wani lokaci liman zai ɗauko sura wadda shi bai iya ba. To a nan a ita Fatiha ya karanta, ita ma ya karanta. To surar da bai iya ba, sai ya ce to a nan shin zai yi shiru ne ko kuma zai ɗauko ta sura wadda ya iya shi kuma ya karanta? Shi ne tambayar shi.
Na'am.
Na'am.
Dama ba a sa karatun surar ba.
Na'am. To kaji an ƙara sawa.
Yawa, ba a sa ka karatun ba, in dai kana jin karatun liman.
Na'am.
To ka saurara kamar kai ma kana karantawa ne. To amma ina zuwa, amma wajen Fatiha ita ne malamai suka yi saɓani, shin dole ne ba mu ya karanta Fatiha ko da yana sauraron liman, ko ba dole ba ne? Wayan suka ce dole ne, wayan suka ce ba dole ba ne. To magana dai mafi ƙarfi cikin wata fahimta da na ga Sheikh Salih Usaimin ya rinjayar, wato in dai ka samu dama ka karanta, in ko baka samu dama ba shikenan. Kamar ko da ka zo an riga an wuce Fatiha, ka fara, liman ya gama karatun sura ya duka, kai ma dukawa za ka yi. Ko kila ma ka cin mishi ya ruku'i, kaga baka da damar tsayawa karatun Fatiha. Amma in dai kana da dama to ka karanta. Wannan bayan ya gama ne ko sadda yake yi ne ko kahin ya yi ne, dukka kana iya karantawa, domin hadisin la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Wayansu kuma suka ce ai hadisin man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a. Da dai haka aka yi ta wannan tattaunawa. Don haka in dai ka karanta Fatiha to ka tsaya daga nan. Kama akwai hadisin Muslim, fa idza qara inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi fa idza qara'a fa ansitu. Wannan ma kaga yana nan. Idan manzo Allah ya ce an sa liman ne don a yi koyi da shi, don haka idan yana kira'a ku yi shiru. To ka gani an ce ka yi shiru, kaga ba a sa ka ba kenan. To don haka in kana karanta Fatiha, da ya gama Fatiha, da ka gama kai ba, sai ka saurare shi. Sauraren shi ɗin nan da yake wurin sura kamar kai ma kana karatu ne. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah, Allah saka malam da alkhairi. To sai tambayar mu ta biyu, ita kuma tana cewa assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam. A tambaya ta ita ce, wata baiwar Allah ce muka yi zaman haya da ita, daga baya sai ta kama wani gida daban. Ta kama wani gida daban, daga bisani sai ta kama wani gida na daban.
Ina ganin na gane magana.
To bari in koma.
To ba da yawa.
To abin da kenan, wata mata ce suna zaune gidan haya tare.
Yawa.
Yau wato sai suna cikin zaman haya ɗin nan sai ta canza gida, ta koma gidanta nata na kanta, sai ta ci gaba da zama can. Bayan wani ɗan lokaci sai kuma ta taso ta sake isko mutanen nan waɗanda ta zauna da su lokacin ba ta da lafiya. To sai suka yi ƙoƙari suka ɗauke ta suka kai ta asibiti. Ta je asibiti suka yi jinyar ta har ta warke. Bayan ta warke da suka dawo gida kuma sai ta sake koma wancan gidan nata na kanta. To sai zuwa ɗan wani lokaci kuma sai gashi ta turo kayanta na kayan abinci da tufafi da sutura na sawa.
sutura,
To sai ta ce mutanen nan da suka yi jinyar ta su aje mata, za ta dawo nan inda suke kuma. To sai suka yi ta jira har tsawon wata 6 ba su ganta ba, ba ta ba labarinta. Sai daga baya suka ga dai abin ya yi tsawo. To shine yanzu suke tambaya akan wanda kuma ba san inda ta fito ba. A sun san inda ta fito, mutum ne ya Rijau ce, amma sun binciki littafan kayayyakinta da komi, sai suka samu wani ɗan littafi. To a cikin littafin akwai nambobin wayoyi a ciki. Sai suka ɗauki nambar wayoyi ɗin, duk wanda aka buga suka ko a ki ɗauka ko kuma ya ɗauka su ƙi yadda a yi magana da su abin da ya shafe ta. To ga kuma kayan ganin abinci da suturar ga tana hannunsu, ga lokaci ya nisa an wuce wata 6. To shine suka ce to su suna zaton wannan baiwa Allah, Allah ya yi mata rasuwa. To yanzu yaya za su yi da kayanta? Shin za su yi sadaka da su ne ko kuwa ya za su yi da su? Domin ba san dan uwanta ko guda ba tun sannan, ba wani dan uwanta da ya wuce gashi dan uwanta ne, ita kuma bata zo karɓar waɗannan kayayyakin nata ba. A kar maka Allahu, ka ji tambayar su waɗannan.
To alhamdulillah. Wato ɗan ƙarin bayani, kamar cewa da suka yi suna zaune da ita suka rabu da mijinta ne, sai ta koma zaman kanta. Saboda haka wani zama ne ta je ta yi daban, ana ganin kila ba ma na daidai ba ne. To sai ciwo ya kama ta kuma aka dawo da ita wurin. To sai kuma da ta samu lafiya kuma ta koma ga wancan aikin nata. Sannan kuma sai daga baya aka turo kaya, suna ganin kila dai tsawon lokacin gabar da ba su gama ta ba ta rasu ne. To duk dai kaga magana guda ce.
Saboda haka idan aka ce haka ta faru, aka yi jira ba a gani ba, kuma ba a san inda za a samu labarin ta ba, to kayan nan sun zama kamar na cintuwa, sai a yi musu hukuncin cintuwa kenan. Idan sun cika shekara an yi binciken da ake iya ba a gani ba, to wannan sun koma hukuncin cintuwa, ko dai a yi sadaka da su ko kuma su su yi amfani da su, amma da sharaɗin in aka gano 'yan uwan za a biya su kayan nan. Saboda haka ya kamata a yi ma kayan kuɗi, a rubuta a aje da sunan kayayyakin da matsayinsu da yadda aka yi musu kuɗi, sai a aje. Don haka in sadaka aka yi, to sai lada Allah shi kai mata. Idan kuma an gane ta, sai su biya ta, sai ya zan lada ta koma gare su. Amma ƙarin shawara, tunda an sun gane cewa 'yan Rijau ce, ya kamata su je su aika ma wani da suka samu ta hanyar bincike, wani ko sarkin Rijau haka misali, a tura mishi ko da takarda ne, a yi bincikenta. Idan an gano shi kenan, idan ba a gano ba shi kenan. To saboda haka kaman misali ni mutumin Naija ne a zamana, ina zaune a Naija misali, ana iya zuwa sai in haɗa su da waɗanda na sani a Rijau, sai su yi bincike su gano, ko Allah ya sa za su gano. Amma idan muka lura cikin zaman da suka yi akwai ɗan sakaci da aka samu. Ya kamata irin haka ana tare da juna a san inda mutum yake, a san kuma wasu cikin 'yan uwan shi. Amma in kaga an zauna haka har mutum an yi wannan dogon zama har ta dawo an yi jinyarta, amma duk da haka ba a san kowa nata ba, kaga akwai ɗan raunin wato alaka da aka samu a cikin zaman. Muna fatan dai Allah shi yahe mata matukan matsayinta na musulma, Allah kuma ya kiyaye gaba kada a sake samun irin wannan. Sannan ana tare da mutum aka ga ya koma wani rayuwa wadda bata dace ba, to bai kamata a bashi goyon baya kuma a zo har a yi jinyar shi kuma a bashi dama ya koma ba. Ya kamata a ce tun sannan ɗauki mataki na neman ta gyara ko kuma a yi baran-baran da ita. Wallahu ta'ala a'lam.
Masha Allah, barakallah. A daidai.